Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga, na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abbayin Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aslam ne ya fito daga bayi, wajen da Adibatullah take kwance ya je ya ɗauke ta tamkar jaririya. Ya kai ta bedroom. Adibatullah rufe fuskarta ta yi tana murmushi. Ya zaunar da ita don ta yi sit bath sosai. Adibatullah ta ji daɗi da ta shiga cikin ruwan zafin, har wani lumshe idanuwa take yi. Sai da Aslam ya tabbatar da ta shiga sannan ya fito daga bayin yana gyara musu bedsheet. Adibatullah tana ganin ya fita ta ce, "Haba, yanzu na san na yi aure. Wow, ashe haka aure yake da daɗi." Murmushi ta yi ta ci gaba da wankanta. Bash abin tausayi haka ya zama. Garin jajibe-jajiben shi ya jajibo wa kanshi aljana. Ya yi mata rashin mutunci a take a wajen ta maida shi makaho. Yanzu dai a taƙaice Bash baya gani kwata-kwata. An yi maganin amma har yanzu shiru ne, babu changes. Tuni Bash ya koma abin tausayi. Wanda suke tare da shi tuni suka watse, babu wanda yake bin ta kanshi. Hafsat kuwa garin yawace-yawacenta ta yi hatsarin mota, yanzu haka tana can asibiti a kwance. Ta ji raunuka ba kaɗan ba. Bayan Adifatullah ta shirya, Aslam ya ce su zo su je su gaida Momi. Tuni gaban Adifatullah ya buga. Babu yanda za ta iya, haka ta ɗauki fayil. Hannunsu saƙale da na juna suka shiga part ɗinta. Ganin sun kusan zuwa ne Adifatullah ta yi saurin cire hannunta cikin nashi. Mahaifiyarsa na zaune tana kallo ta ji sallamar su. Fuskarta cike da fara'a ta amsa. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba Aslam da Adifatullah ba, domin kuwa ba su tsammaci haka daga gare ta ba. Sosai mahaifiyar Aslam ta karɓe su hannu biyu har tana zuba musu abinci a kula idan za su tafi su tafi da shi. Haka ma mahaifin Aslam ya yi ta zolayar su kamar ba suruki ba. Ba su jima ba suka tafi nasu part ɗin, kowa da abin da yake damunsa. Ganin yadda momin Aslam ta tarbe su. Suna tafiya mahaifiyar Aslam ta kira wata ta ce, "Wallahi wallahi yaya, da yarinyar nan jiya bata faɗa min ko ita wace ce ba da mun ji kunya. Tunda 'yar ɗan uwana ne, da mahaifina da mahaifinta 'yan uba suke. Kuma kin san na daɗe ina neman su amma ban gan su ba. Ai da na ji kunya wallahi, shi yasa na ga tana min kama da Zainab ɗinki. Ashe tsatso ɗaya ne." Dariya ta yi ta ce, "Allah ya so ki da an ji kunya wataran, shi yasa nake cewa ki rage wannan ra'ayin naki amma kin ƙi." Murmushi ta ce, "Ai wallahi na daina yanzu, kowa nawa ne, na daina zaɓe. Kar wataran na tafka babban kuskure." Hira kaɗan suka yi suka kashe wayoyinsu. Mahaifiyar Aslam murmushi shimfiɗe a fuskar ta ɗauki waya za ta kira su. Ta yi musu albishir ta ga su Abdulaziz da Amina. Sannan ta ɗaura da cewa Aslam ne ya auri 'yar Amina ma. Murmushi ta yi, ta san yau family ɗinsu zai cika da farin ciki mara misaltuwa. Bayan shekaru 5. Anam na hango ɗauke da baby mace da namiji, namijin ne ke riƙe, macen kuma tana wasa abinta. Yayin da na ga Anam ta ƙara kyau da ƙiba. Ta zama wata hamshaƙiya, ga Tahir ma ya zama gwarzon namiji. Gidansu ɗauke yake da farin ciki da annashuwa. Afnan ce ta rungume Taufik ta ce, "Ina Hibban ɗina yake?" Taufik ƙara rungumo ta jikinsa ya yi ya ce, "Ai tun da ya ga Hajiya ya ce ba zai biyo ni ba. Wataƙil so yake yau a sama mishi ƙanwa ko ƙani." Afnan dariya ta yi ta ce, "Ai wallahi haihuwa yanzu gaskiya sai na huta." Taufik zaro idanuwa waje ya ce, "Ni fa na fi son ki cika min cikin gidan nan da 'ya'ya, in kuma ba za ki iya ba na kawo miki mai taya ki." Ai Afnan ba ta bari ya ƙarasa ba ta saka bakinta cikin nashi, tuni suka fara faranta ran junansu. Haka gidan Taufik ya zama happy family abinsu gwanin ban sha'awa. Ramadan na hango abin mamaki, wata kyakkyawar yarinya ce kusa da shi yana mata wasa, sunanta Aisha Humaira, amma Nihal ake ce mata. Khalisat ce ta fito ɗauke da wani yaron a hannunta tana cewa, "Abban Nihal, na shirya fa." Ramadan kallonta ya ce, "To maman twins." Turo baki Khalisat ta yi ta ce, "Ban son wallahi." Dariya Ramadan ya yi ya ce, "Ba kya so a ce kin yi kwainuka? Na ce maman twins amma ban yi gwaninta ba." Jifan shi ta yi da takalminta tana cewa, "Zan rama ne, tuna baya." Tun lokacin da aka saka wa Khalisat dokar fita, Khalisat ta zama abin tausayi, ta zama so silent.
Ganin ta tuba ta koma ga Allah ya sa iyayenta suka sassauta mata. Nan aka saka ta a Islamiyya kusa da su sosai Khalisat ta maida hankalinta wajen karatunta tare da tuba wajen Ubangiji. Ramadan kuwa TP aka turo sa Sokoto, sai ya ci sa'a an tura sa makarantar da Khalisat take zuwa. Nan da suka ga junansu ba ƙaramin mamaki suka yi ba ganin kowa ya nutsu ya koma ga Allah. Sosai Ramadan ya yarda da tarbiyyar Khalisat, a nan ne Khalisat ta kwashe komai ta faɗa masa. Bayan rabuwarsa haka shi ma ya kwashe ya faɗa mata komai ba tare da ya ɓoye mata ba. A hankali tsaftatacciyar soyayya ta shiga tsakaninsu. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura musu aure da ita suka dawo Kano da zama. Iyayen Ramadan da na Khalisat ba ƙaramin jin daɗin hakan suka yi ba. Haka suka ci gaba da rayuwarsu kamar wasa. Khalisat ba ta ga al'adarta ba, hakan ya sa ta tsorata. Ta je asibiti. Kuwa ko a mafarki ba ta taɓa kawo wa kanta ciki ba. Gwajin farko aka tabbatar mata da tana ɗauke da cikin wata 2. Murna a wajenta ba a magana, a take a wajen ta kira Ramadan ta shaida masa. Da fari bai yarda ba har sai da ya zo asibitin aka ƙara yi mata scanning a gaban shi. Direct gida suka nufa suka yi ta kuka tare da godewa Allah. Bayan sun ci kukansu sun ƙoshi ne suka kira iyayensu suka sanar da su babban albishir. Sosai familin suka shiga farin ciki mara misaltuwa. Watan Khalisat 9 cif ta santulo kyakkyawar 'yarta mace. Nan take Ramadan ya saka mata suna Aisha Humaira. Ana kiranta da Nihal. Shekarar Nihal 1.5, Khalisat ta ƙara haifar santalelen saurayi. Aka saka mishi Ashraf. Sosai Ramadan da Khalisat suke cikin farin ciki mara misaltuwa. Shi ya sa wata ran Ramadan yake tsokanar Khalisat a kan ta yi kwainuka, wannan kenan. Gidan Aslam da Adibatullah kuwa ba a magana domin kuwa wani farin ciki suke ciki mara misaltuwa. Aslam na hango da yara uku kusa da shi da twins maza aƙalla za su kai shekara 4 da wata. Kyakkyawar yarinya mace mai kama da Adibatullah. Sai faman ƙwalla mata kira suke suna faɗin, "Mom, har yanzu ba ki gama mana ba ne?" Adibatullah ce ta fito daga kicin fuskar ta duk fulawa ta ce ma Aslam, baban twins, please ka tattara wa Hajiya yaran nan. In ba haka ba ba za su bari na gama aikin nan da wuri ba. Aslam dariya ya ce, idan kin yarda in kai su za ki yi ƙoƙarin samo min wani bebin? Turo baki Adibatullah ta yi ta koma kicin tana faman sababi tana faɗin, yaushe na haifi Laila da zai min maganar wani ciki sai ka ce haihuwar sauƙi ne da ita. Aslam tun da ya koma abin ya ba shi dariya, ya san Adibatullah akwai tsoron haihuwa. Rungume 'ya'yansa ya yi yana mai jin farin ciki da ƙaunar Adibatullah cikin ranshi. Haka gidan Aslam ya kasance cikin farin ciki da walwala. Janan kuwa yanzu ta samu aiki da shi take taimakawa Audu. Yanzu haka ma sun yi sabon gida madaidaici mai kyau. Ga yaransu biyu da Nihal da kuma Latif. Yaran suna samun kulawa matuƙa. Haka Janan ta ci gaba da farantawa Audu, haka shi ma haka. Haka gidan su Janan ya zama happy family. Mahaifan Adibatullah suka kasance cikin farin ciki domin kuwa yanzu ya zama normal tsakaninsu da mahaifansu. Haka suka ɗauki maƙudan kuɗi suka ba su, suka gina tafkeken gida. Yanzu suna yawan zuwa Sudan wajen family ɗinsu. Haka su ma suka kasance cikin farin ciki da annashuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Wuta da Auduga. Faɗa daidai Allah ya sa a yi aiki da shi domin wasu su amfana. Abin da na yi kuskure kuwa Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah kuma ka yi mana katangar ƙarfe da wannan cuta ta coronavirus. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin kawo muku daɗaɗɗen labaru wanda za su dinga nishaɗantar da ku kuma su faɗakar da ku su kuma ƙayatar da ku. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.
To, laifin daɗi ƙarewa. Ku danna subscribe ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba domin ci gaba da samun sabbin labaranmu a wannan tasha ta Kundin Hausa Novels tare da ni Abban Dausayi. Sannan ina mai mana albishir da zuwan sabo ƙayataccen labarinmu cikin yardar Allah a gobe. Mun gode da jimirin kasancewa da mu.
Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode. Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.